Hukuncin shi ya ce zai ɗaga. To wannan wa fi hazihi al-aya, a wannan aya din, wa ma ashbaha raddun ala al-qadariyya, da ire-iren waɗannan ayoyi akwai raddi da aka yi ga 'yan aqidan qadariyya, waɗanda suke alƙa'ilina bi anna af'alahum ghayru dakhila fi qudratillahi ta'ala, ayyukansu ba cikin wato ƙuduran Allah ba ne, tunda su suna gani kowa shi yayi aikin shi, kowa shi ne yake da ikon yin aikin shi, Allah ba shi da hannu a cikin sha'anin ayyukan mutane a cewansu. Shi yasa aka ce musu yan ƙadariya, saboda sun yi musun ƙaddara, Allah ya ƙaddara abu ya faru, su suna gani a'a mutum ne ya aikata wannan, amma Allah bai ƙaddara mishi ba. Sannan suka riƙa miƙa al'amarin ga wato kala biyu ne su, akwai ƙadariya akwai jabariya, dukkaninsu ƙadariya ake ce musu. Su kuma jabariya ba su yi musun cewa Allah madaukakin sarki shi ya yi ayyuka ba, su sun yadda ya yi ayyuka, amma suka ce da ya yi aikin sai ya tilasta ɗan adam ya laifi, ya tursasa ma ɗan adam laifi, kuma in ya laifi Allah ya kama shi ya kona. Don haka sun jingina ma Allah kamar zalunci kenan. Shi ya sa mutum ya je ya sha giya kuma ya Allah ya fushi da shi ya kama shi ya kona. To Ahlus sunna sai suka ce akwai abubuwa da za ka fahimta na gaban kaddaran nan. Allah madaukakin sarki ya san duk ayyukan da za su faru ma kafin su faru, ya kuma sa an rubuta su, ba abin da yake faruwa ba da sanin shi ba. Ayyuka ya ba mutane, akwai mashi'a tare da Allah madaukakin sarki. Ayyuka ya ba mutane dama su yi aikinsu, amma ya nuna musu daidai, ya nuna musu ba daidai ba. Wanda ya bi daidai ya tsira, wanda bai bi ya bi wanda ba daidai ba kuma Allah ya kama shi ya azabtar. Don haka yanzu wanda ya zaɓi ɓanna kar ya zargi kowa sai kanshi, tunda an nuna mai daidai an nuna mai ba daidai ba, me yasa ya ƙi bin daidai ya je ya bi wanda ba daidai ba? Wannan daga ra'ayin shi ne, tare da Allah ya san tun lokacin yana cikin uwanshi ko tun lokacin halittar shi Allah ya san wannan bawan me zai ƙari a kai. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya san abin da kowa zai ƙare a kai, ya rubuta. Shi yasa tun yana cikin uwan shi an umarci mala'ika ya rubuta mai duk ayyukan shi da arzikin shi da ajalin shi, a ina zai mutu, da kuma shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna. Duk waɗannan abubuwa huɗu an riga rubuta ma kowa. Wannan dole mu yadda da ƙaddaran Allah, cewa Allah ya san me zai faru tuntuni kuma an rubuta wa mutum. To su waɗannan sun yi musun ƙaddara, shi yasa ake ce musu ƙadariya, saboda su suna gani aiki ɗan adam yake yin aikin shi. Sukan ce idan mutum ya sha giya, ya zaka ce Allah ne ya halicci shan giya? Wa ya halicci shan giya? To sai su ce mutumin da ya sha shi ya halicci aikin shi. Wannan kuma ba gaskiya ba ne. Allah shi ya halicci komai. Don yanzu Allah ya haramta cin alade, sai a ce ba Allah ya halicci alade ba, saboda munin shi da kyaman shi da ake ji, sai a kora halittar shi daga Allah. Bai da ma'ana. Allah shi ya halicci komai da komai, har da shan giyan, har da zinan, har da komai, amma ya ce kar a yi su, amma ba za a kore mai a ce ba shi ya halicce su ba. To su sai suka ga cewa Allah tsaftace shi ne a ce ba shi ya halicce su ba. Wa ya halicce su? Mutum. Kenan yanzu sun tabbatar akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba. Mutum ya halicci ayyukan shi marasa kyau, shi kuma Allah ya halicci sauran abubuwa. Wanda wannan su ne majusawan wannan al'umma. Majusawa suna ganin cewa ai wuta ta halicci sharri, a haske kuma ya halicci alheri. Suna gani akwai masu halitta kenan biyu, haske da wuta. To su ma a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu masu ganin cewa akwai wanda suka halicci, akwai wanda suke gani su sun, akwai wanda ya halicci sharri daban, shine dan adam, amma Allah shine ya halicci sauran. To waɗannan su ne majusawan al'umma kamar da malaman aqida suke kiransu. To wannan Imam Sa'ad ya ce akwai raddi ga irin waɗannan mutanen da suke ganin cewa ai ɗan adam ya halicci ayyukan shi, shine alqa'ilina bi anna af'alahum ghayra dakhila Fi qudratillahi ta'ala, ayyukansu bai shiga cikin kuduran Allah ba, li'anna af'alahum min jumlatil ashiya, wato ayyukansu na daga cikin jumlan abubuwa ad-dakhila fi qawlihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wanda Allah yake cewa shi mai iko ne akan komai. Allah mai iko ne akan komai, komai babu kaidi kenan, ba a cewa banda kaza, har da shi komai yana da iko a kai. Amma ya aka yi kuma wasu abubuwa suke faruwa saɓanin abin da Allah yake so mu a shar'ance ma'aikata? Shine malamai suka ce ilimin shi ya rigayi komai, don haka ya san haka za a rayu, kuma ya san hakan ya turo wahayi domin wanda ya shiryu ya bi manzon Allah, wanda bai shiryu ba kuma ya taɓe. Don haka ba fin ƙarfin Allah aka yi ba na lokacin da mutane suke saƙo bayan Allah ya turo annabawa su kuma su koyar da abin da ya dace. Ba ƙarfin shi aka yi ba, ba ka ya kasa ba ne, ba ƙudurar shi ce ta gaza ba. A'a, haka nan ya tsara rayuwar ta gudana, haka ya tsara rayuwar. Ko lokacin da Iblis ya shiga ya suɗaɗo ya yaudari ubanmu Adam a aljanna cewa ya ci wannan itaciya, ba wai Allah ya kasa tsara aljannan ne kar ya shiga, ko ya kasa hana shi kar ya kai ga Adam da Hawwa ba. Haka Allah madaukakin sarki ya san dukkan abin zai faru, ya bar shi kuma ya faru. Don haka shi ala kulli shay'in qadir, komai yana da iko. Da haka duk abin da ya faru ba ya fita ne daga ikon Allah ba. Munafukai da Allah ya bari suna cutar da annabin shi, ko kuma a yau kamar yadda Sheikhul Fawzan yake cewa wa ma aktharuhum al-yawm, munafukai sun yawaita a yau. Dukka ba wai Allah ya gagari ya hana su ba ne ko ya tarwatsa su ba, kamar yadda yake cewa da ya so da ya tafi da ganin su da sauransu, amma bai so ba sai ya bar su. To ba wai ya gagara Allah ba ne maganin munafukai ko kafirai da suke cutar da manzo Allah sallama, ba abin da ya gagare shi, amma yana so ne a rayu a haka domin ya jarrabu wanda zai jarraba, ya ga imanin mai imani, ya ga kasawan mai kasawa. Allah muke roƙo kar ya samu cikin masu kasawa, ya bar mu da imaninmu. To nan aka zo ƙarshen wannan jerin misalai na ayoyi da suka bayyana mana munafukai. A nan aka zo ƙarshen sunfin mutane guda uku. Mun ji na farko su ne suwa ne muminai, mun ji na biyu su ne suwa ne kafirai, na uku su ne munafukai. Mutum bai fita daga wannan. Kada ka tsammaci akwai wani nau'in mutum na huɗu banda waɗannan ukun. Waɗannan ukun su ne mutane. To yanzu gashi an gama gaya mana nau'ikan mutane, to Allah zai yi magana da su dukkaninsu su uku gaba ɗaya, ko ma wani irin mutum ne, da muminin musulmi kenan, da kafirin, da munafikin, ga umarnin shi, ga abin da aka halicce mu domin shi, zai yi magana da mu gaba ɗaya. Sai ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Tayyib, Allah ya magana da mutane yanzu gaba ɗaya. Umarni ne am wanda ya haɗa kowa da kowa, da musulmin da kafirin da munafikin, duka ya game su ciki. Kamar yanzu ne a ce an sa doka, an rubuta ta, an gaya ma mutane ita, to yanzu duk wanda ya karya ta akwai hujja a kan shi, za a kama shi a hukunta. To shine Allah madaukakin sarki yake ce ma mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane gaba ɗayanku ku bauta ma Ubangijinku. Ga siffan wannan ubangijin wanda zai daɗa nuna mana ya cancanci a miƙa mai wannan bauta shi kaɗai. Menene bauta? Wato ita ibada, bautan kenan, suna ne da ya tattara duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na daga magana ko aiki da bawa zai yi. In dai Allah ya yarda da wannan abin, to ba a yi ma wani sai shi kaɗai. Ko menene da Allah ya yarda da shi ya so abin a yi mishi, to ba a yi ma kowa sai shi.
Wannan umuman. To ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku, ku sarrafa dukkanin nau'ikan ɗa'a da ƙanƙan da kai da neman yarda ga Allah, shine Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, tunda shi ya yi ku. Da wannan cancanta kaɗai, ko ba a faɗi sauran ba, ya cancanci mu bauta mishi. Shi ya yi mu ai, shi ne mai mu kenan, shi ya yi mu, shi ne mai mu. In ana maganan gidaje, kowa wane ne ya gina wannan gida? To shi ne mai gidan, shi ya cancanci ya zamo ya sarrafa al'amuran cikin gidan shi. Wane ne ya auri wannan mata? Ga shi nan ya ba da sadakinta, don haka shi ne ya cancanci ya tafi da al'amuranta. Wane ne uban wannan ɗan? Ga shi nan shi ne uban shi ta sa'ayin shi, don haka shi ya cancanci al'amuran da suka shafi wannan ɗa. To mu gaba ɗaya halitta, gaba ɗaya halitta shi Allah ya yi mu. A wata ayin yake nuna ma bima khalaqtu bi yadayya, abinda na halitta da hannayena, ko da hannayen, wato Allah yake faɗi da hannayen shi. Tunda Allah yayi bai sa taimakon kowa ba, ba wanda ya taimaka ma Allah wurin halittar ɗan adam, shi kaɗai ya abin shi. To kaga da wannan ala lahul khalqu wal amru yazo, shine yake da halitta, shi yake da daman ya umarci halitta. Don haka wanda ya ɗauki nau'in bauta ya ba wani wanda ba Allah ba, shine mafi girman azzalimi, dan ya zalunci kanshi. Ya ɗauki nau'in bauta ya miƙa ma wani wanda bai cancance ta ba. Shi ma an yi shi ne kamar yadda aka yi shi, duka ku biyun an yi ku ne. Domin kullum masu wallah alam, duk abin da ba Allah ba halittacce ne, an yi shi ne. To ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce ku, ɗaya kenan. Walladhina min qablikum, ba ku kaɗai ba, wanda ma suke kafin ku dishi yayi su, la'allakum tattaqun. In kun yi haka, sakamakon shi shine samun tsoron Allah. A bauta ma Allah shi kaɗai da yayi mu, to za mu zamo masu takawa, za mu samu tsoron Allah saboda mun tsaftace bauta ga Allah shi kaɗai. Allah ka ba mu takawa. Allazi ja'ala lakumul arda firasha. Ga dalili na gaba wanda lalle ya zamo dole mu san ubangijin nan namu ya cancanci bauta. Shine wanda ya sanya wannan duniya, ƙasa da muke takawa, ta zamo shimfiɗa. Shimfiɗa ga ta nan, kai ta tafiya, kai ta tafiya ciki, dukka da gininka da gonarka da rayuwarka da wurin hutawanka, dukka komai na kanta. Shine yayi wannan shi kadai. Wasama'a bina'an, yayi kuma sama gini, yayi ta a matsayin gini. Ga ta tun daga inda kake iya gani zuwa inda baka iya gani, gaba ɗaya tana tsaye. Kuma wata ayin yake cewa sun marji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'a. Wato ka sake duba sama, hal tara min futur, akwai wani wuri da ya yage ko bai kyau ba ko yake buƙatan a gyara shi? Domin shine ahsanul khaliqin, dukkanin halitta shi ya gyara ta, yayi ta da kyau. Ka duba sama, ka ƙara dubawa, zaka ga inda yake ya yage ko bai yi kyau ba. Yace zaka gaji da ɗaga wuyanka ne ka sauke, kana mai wato asaran kallo, wuyanka ya gaji, amma ba za ka ga aibi ba a sama. To wanda ya halicci saman nan, ka ga girmanta. In ka so ka shiga jirgin sama, kai tafiyan awoyi, ka yi bacci ka tashi, ka yi bacci ka tashi, saman nan za ka yi ta gani ana yawo a cikinta, ba maganan an ƙure ta. Sarari da girma da faɗi, sai dai ka ƙara yi ma Allah tasbihi, wanda ya halicci ƙasa kuma ya halicci sama. A ƙasa ya sa halittu, cikin ƙasa ya sa halittu, sama ma ya sa halittu. Shi ya sa wanda ya ƙi bautan Allah, shi Allah ganiyun ne anil alamina, ya wadatu ga talika, ya wadatu ga bayi. In ka bauta mai, amfanin zai dawo maka. In baka bauta mai ba, shi ba zai cutu ba, saboda yana da masu bauta, yana da su a sama. Akwai mala'iku wanda suke la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, suna nan suna bauta ma Allah a sama. Akwai Baitul Atiq, aka siffanta shi wuri ne da mala'iku suke yawan ibada, suke zuwa suke bauta ma Allah. Aka ce wannan in sun yi sallah sun tafi, sai wasu kuma daban su zo, ba sa dawowa, wasu daban su zo. Haka nan ake bauta ma Allah, yana da masu bauta wadatattu, alhamdulillah. Allah ka sa mu cikin masu bautanka. To wannan aiki ne Allah yake tunatar da mu, shi fe ya mana su. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma daɗi da ƙari ya saukan mana da ruwa daga sama.
Ya Allah, ka sauka man da ruwa mai amfani. Muna buƙatar ruwa, yana da kyau mu riƙa tunani akan.